Faɗuwar da Lami ta yi a cikin kasuwa da jarakunan ruwa a hannunta guda biyu ba wai iya santsi ne ya sa ta faɗi ba. A'a, wata matsananciyar yunwa ce take damunta a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Park Studio. Sai ku gyara zama domin jin cikakken labarin Lami 'yar gwagwarmaya. A unguwar da rana ke shiga amma farin ciki baya shiga zukatan al'umma saboda tsananin wahala da talauci. A cikin ƙaramin ɗaki mai rufin tsatsa, a can ne Lami 'yar gwagwarmaya ta taso. Tun tana yarinya bata san daɗin rayuwa ba, amma ta san yadda ake jimrewa. Mahaifinsu mutum ne mai ƙoƙari, mutumin kirki, mai mu'amala yadda ya kamata, yayin da talauci ya daɗe yana masa barazana tun kafin rasuwarsa. Ranar da mahaifinsu ya mutu, ba mutuwa kaɗai ta shiga gidansu ba, a'a, akwai tsananin yunwa da talauci da kuma duhun rayuwa suka shigo tare da gawan mahaifin nasu. Daga wannan rana mahaifiyarsu ta yi rauni, zuciyarta ta karye, ƙannenta ƙanana suka zama masu kallo, masu tambayar abinci da ba a san yadda za a sama musu shi ba. A wannan rana ne Lami ta tashi daga yarinya ta koma garkuwar gida. Ba wanda ya bata shawara, kuma ba wanda ya tambaye ta zaɓin rayuwa, ba wanda ya ɓata lokaci ya taya ta kuka, balantana ya mata nazarin yadda za ta samu mafita akan halin da suke a cikin wannan gida. Rayuwa ta ɗora mata nauyi mai tarin yawa kai tsaye ba tare da ta shirya ba. Ita ce ke fita neman abinci, ita ce ke neman magani na mahaifiyarta, ita ce ke kwantar da mahaifiyarta idan ta yi kuka da daddare ta ce, "Baba, ki haƙuri, rayuwar duniya haka take, kuma duk yadda muka tsinci kanmu mu gode wa Allah, domin ku tabbas in mun waiwaya za mu ga cewa mun fi wasu da yawa." A wasu lokutan kuma ma kwana suke yi ba tare da sun ci komai a cikinsu ba. Mahaifiyarsu na cewa, "Lami, ki ɗan ci wannan kaɗan." Amma Lami sai ta yi murmushi ta ce, "Mama, na ƙoshi." Alhali fa cikinta na kuka kamar zai tsage, yana rugugugu. Amma duk da haka ba ta ɗauki abincin da suke da shi ta ci ba, saboda ta san abincin nan ya yi mata kaɗan, kuma ga mahaifiyarta ga ƙannenta, sai dai ta yi sadaukarwa ta ƙyale mahaifiyar da ƙannenta su ci abinci, ita kuma ta haƙura ta kwana da yunwa. Lami da sassafe kafin sallar asuba tana fita a lokacin da wasu ke barci, yayin da take tura wheelbarrow a cikin duhu tana ɗebo ruwa daga rijiyar da take nesa. Hannuwanta sun yi ƙuraje, ƙafafunta sun kumbura, amma ba ta da wani zaɓi. Idan ba ta tura wannan kura ba, gidansu za a kwana da yunwa. A kasuwa mutane na wucewa suna kallonta, wasu na cewa, "Ga mace nan ta lalace, tana yin aikin maza." Wasu kuma na dariya, wasu kuma na wucewa kamar ma ba su ganta ba. Amma Lami ba ta da lokacin jin kunya, duba ga tsananin rayuwar da suke fama da ita a gida. Ta fi jin tsoron kukan ƙannenta idan dare ya yi babu abinci. Wannan dalilin ya sanya ba ta damuwa da kunji-kunji da kuma gutsuri-tsoma na mutanen unguwa da kuma ma mutanen da suke ganta a cikin kasuwa tana yin gwagwarmaya. Wani lokaci tana yin sana'ar garuwa, tana kai ruwa gida-gida, ana ba ta kuɗi kaɗan, ana ba ta umarni kamar baiwa, amma duk ba ta damuwa da wannan. Saboda ita dai burinta shine ta ga ta rufa kansa asiri. Wata rana ta kai ruwa wa gidan wani mutumi azzalumi wanda daman ya riga ya yi ƙaurin suna, ya ƙi biyan ta haƙƙinta bayan ta gama aiki. Ta tsaya tana kallon ƙofar gidan, idanuwanta cike da hawaye, amma ta juya ta tafi domin kuka baya sayan abinci. Ma'ana, in ta cigaba da tsaya gidan mutumin nan, shi dai bai da imanin da zai biya ta haƙƙinta, balantana ta samu kuɗin da za ta sai wa babarta da ƙannenta abincin da za su ci, ita ma kanta ta ɗan samu ta ci. Haka ta haƙura ta ce Allah ya isa, ta bar wa Allah. Wasu lokutan idan ta samu aikin dakon kaya, Lami ba ta ja da baya. Takan zuwa ta yi dakon buhun shinkafa, siminti da kuma kaya masu nauyi, duk tana ɗorawa a bayanta. Yayin da mutane suke yin mamaki, yaya za a ce mace za ta ɗauki wannan kayan?
Amma babu wanda yake tambayar ta dalilin da ya sa take wannan aiki. Kawai dai sai dai ƙorafi da gulmace-gulmace irin na mutanen gari. Akwai wani lokaci da yunwa da ƙishirwa da kuma tarin gajiya suka rinjaye ta, tana ɗauke da kaya a kasuwa. Yayin da idanuwanta suka juya suka kaɗa, jikinta ya kasa ɗauka, ta faɗi cikin laka, kayan nan suka zube. Mutane kuwa suka taru a wannan waje, wasu na cewa talauci ne ya karya ta, yayin da kuma wasu na cewa ta cancanci mace mai wahalar banza. Ke kina mace kike zuwa kina aikin da maza suke yi, ai daman kin san dole ne wata ran ki faɗi, tunda wannan aikin ba irin aiki ne naku na 'ya'ya mata ba, aiki ne na maza, kawai tsananin zalama ne yasa take yin wannan aikin. Amma duk irin wannan ƙorafin da al'umma suke yi, babu wanda ya ɗaga ta, babu wanda ya bata ko da ruwa domin ta sha ta ɗan samu sauƙi, babu wanda ya tuna tana da gida mai jiran abinci. A'a, kawai sai gulma da munafurci da sa ido aka iya, kuma sa idon da bai da amfani. Ai kuwa ta daɗe a zaune, sai bayan dogon lokaci ta farfaɗo, ta tashi a hankali, ta tattara kayan, ta ci gaba da aiki kamar babu ma abin da ya faru da ita, saboda tsabar juriya da ƙarfin hali irin nata. Wannan rana ce ta koya mata cewa rayuwa babu tausayi a cikinta, kawai talaka ya dage ya gwagwarmaya ya nemo abin da zai rufa kansa asiri ya fi masa komai. Wasu lokutan da daddare haka za a ga ta dawo gida jikinta yana rawa, mahaifiyarta in ta ganta sai ta fashe da kuka. Ke kika rage min a duniya Lami. Lami, Allah ya miki albarka, Allah saka miki da mafificin alkhairin wahala da ke da mu. Sai Lami ta durƙusa ta ce, kar ki damu mama, zan ci gaba, Allah ne ya ɗora min wannan nauyi kuma shi ne zai sauke mu. Yau da gobe ana wannan rayuwa cikin gwagwarmaya da kuma talauci da ƙuncin rayuwa. Shekaru suna ja, wahala tana ƙara ƙaruwa, amma Lami ba taɓa ja da baya ba, ba taɓa bayyana gajiyawarta a zahiri ba. Sai kuma Lami ta fara tara kuɗi kaɗan-kaɗan, ta rage cin abinci domin ta adana, ta hana kanta tufafi domin ta sayi littattafan ƙannenta domin ku sun fara zuwa makaranta. Wata rana wani dattijo mai sayar da ruwa ya lura da amincinta ya ce, kin fi ƙarfin wannan aikin a yanzu, don haka zan taimake ki. Ya ba ta damar aiki a ƙarƙashinsa. Daga nan ne Lami ta fara samun kuɗi masu ɗan yawa a hannu, sai kuma ta dinga tattalawa. A hankali a hankali kawai sai ta buɗe ƙaramin shagon ruwa, ana sana'ar ruwa. Sannan kuma daga baya Allah ya ba ta dama sai ta buɗe bohol. Masu sana'ar garo suka zo suna ɗiba suna biyan ta kuɗi. Dama tuntuni ƙannenta sun fara zuwa makarantar firamare domin ku sun yi wayo. Daga baya mahaifiyarta ta samu magani yadda ya kamata, jikinta ya yi kyau, ta samu lafiya ingantacciya. Gidan da yake a matsayin duhu yau sai gashi ya fara haskawa, domin kuwa gwagwarmaya ta yi musu rana. Abinci ya daina yanke musu, yayin da sutura ta wadace su, gidansu ma aka gyara shi, aka masa filasta ta ko'ina. Yau da gobe rayuwa tana sauyawa, Lami ta zama abin koyi a wajen mata da kuma maza, domin ko irin gwagwarmayar da ta yi ba kowane ɗan adam ne ke yi ba. Daga ƙarshe dai ta buɗe kamfanin fiye wata wanda aka rubuta masa Lami 'yar gwagwarmaya. Ƙannenta suka girma, aka ba su manajoji, suka zo har suka mallaki motocin ake kai ruwan fiye wata lungu da saƙo a dukkanin faɗin jihar. Wannan shine ƙarshen labarin matashiya mai suna Lami 'yar gwagwarmaya. Mun gode da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.